بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والسلامان الأكملان الأتمان نحو سيد الأكوان العربي المنفرد بالذات والقريب المختص بجميع اللذات، صلاة تخص بها كل حبيب وسلاما تفرد به كل قريب من آله وأصحابه حق قدره عند ربه. يا إله العالمين، أسألك أن تصلي على سيد العالمين المبعوث رحمة للعالمين بقولك: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، إمام البرية والبرايا، إنسان الكامل، المحبوب الأعظم، كريم أكرم، تقي جليل عظيم الذي عظم العظيم شأنه وقدره، صفي شريف ممجد وحيد أحيد وتد أمجد سيد وقائد محمد رسول الله. قائد الغر المحجلين. يا ربنا، كما أنت ربنا ونحن عبيدك يا الله، نسألك أن تصلي على من لا شبيه له في الوجود ولا مثيل له ولا نظير له ولا كفؤ له، بل هو فرد الذي تفردته أنت في كل مقام. مقام العزة هو فرد، مقام العلم هو فرد، مقام القدر هو فرد، مقام العناية هو فرد، وفي كل مكان ومقال ومجال هو فرد محمد رسول الله. من شرف الشرف، الشرف بنفسه يتشرف بمحمد رسول الله ولا يتشرف بأي شيء، بل الشيء والأشياء يتشرف به ولا يتشرف بمكان ولا بمقام، بل هو شريف الآلي والغالي لا يشترى، غال لا يشترى. محمد رسول الله. يا إله العالمين، نسألك أن تصلي على هذا النبي الجميل الذي هو أجمل، أنت الذي أجملته بكل جماله، منزه عن شريك في محاسنه، فجوهر الحسن فيه غير منقسم، جليل وحبيب سيدنا ومولانا محمد رسول الله. صل وسلم عليه عدد من ركع بركوع محمد، فصل وسلم عليه عدد من سجد بسجوده، صل وسلم عليه عدد من قال بقوله، صل وسلم عليه عدد من علم بعلمه، صل وسلم عليه عدد من ذكر بذكره، صل وسلم عليه عدد من عرفه، صل وسلم عليه عدد من جهله. محمد رسول الله. Masoya Annabi,
sallallahu alaihi wasallam.
Ni da ku muke roƙon Allah ya ƙara ɗimbin salati mai yawa ga annabin da ya yi wa girma da yawa, fifitaccen annabi wanda Allah ya girmama saman talikai duka, annabin da ana maganarsa to maganar kowa ta ƙare, sashe lamba ɗaya wanda Allah ya girmama saman girma ba masu girma ba. Annabi ya wuce maganar masu girma, girman ma annabi ne a gabansa. Isasshe buwayayye wanda kana cewa Allah shi za ka saka, na Allah kuma na bayin Allah, mai rabon baiwa wanda Allah ya cika cif, ya cika da kamala, ya cika da jamala. Allah ya yi wa cikakken arziki, babu tawaya a jikinsa, salimun ne an kulle aibe. Kowa ya yi ba daidai ba banda aka raba kallahu rasulullahi. Kowa bai iya ba banda manzon Allah. Kowa A karkace yake, shi kadai ne daidai. Kowa jahili, shi kadai tammun malami, dan shi malamin sa Allah ne. In ya biyo sai a iya, in ya faɗi sai a saurara, inda ka nuna nan ake tafiya. In annabi ya shiru, kowa ya shiru. Mai kul da kul, Allah ya ce kul ga ya musu ayyuhal qa'ilu, sai ya ce huwallahu ahadu. Na'am, Allah ɗaya ne. To kai ina na biyun ka ya Rasulullahi? Allah shi ɗaya ne, bai da abokin tarayya. Allah ake bautawa, Allah shi ya halitta, Allah shi ke rayawa, Allah shi ke kashewa. In an yi ruwa Allah ne, in an ɗauke ma shi ne. Allah shi ya ƙagi rai, a cikin rai ya ƙagi ruhi. Ruhi daban, rai daban, amma kamar juna suke. Wani abu ne kamar a jikin ɗaya, amma ba a jikin ɗaya yake ba. Ana iya samun ɗaya babu ɗaya, yana tafiya yawo ya bar ɗaya. Annabi shine ruhin jiki kuma shine ran jiki. In babu shi babu rayuwa, rayuwa ba ta motsi ba annabi, amma jiki ya mutu ya bar rai. Shi ko annabi da jikin da ran da sarrafinsu gaba ɗaya yana tafin hannunsa. Dan abin da ba shi da rai sai manzon Allah ya motsa shi, abin da ko yake da rai sai annabi ya tsayar da shi. Shakundum na Ubangiji, ka iya komai, ka san komai, kowa kasan ka manzon Allah. Ka tara matsayi, Allah ya jibga maka duk mukami, a zo dai ƙofar gidanka kai kaɗai ka samu, kowa ne ma yake da shi ka zo, balle a ce na wani aka baka. La ilaha illallah, ka ji mai girman da ba a gado, Muhammadun Rasulullahi. In ka tafi, ka tafi kawai. In aka ce ga manzon Allah, to sai dai fa a dawo lafiya. Ko ɗan rakiya babu, to ya raka shi? Halifan da bai da halifa. Kai halifan Allah, kai ina halifan ka? A ba halifan Allah bane da Allah ya kashe bai raya ba? Ba halifansa bane da ya ƙi ruwa bai ce ai ba? Ashara ila muznin fasala musar madan, da ya nuna saman bata zubo da ruwa ba, bai magana da dutse ba, bai magana da dabba ba. Da yake halifan Allah bai mayar da mummuna kyakkyawa ba. Da yake halifan Allah abinda babu bai sa ya kasance ba. Da yake halifan Allah abinda gashi bai batar da shi ba. Da yake halifan Allah bai bashi mukullin aljanna ba. Da yake halifan Allah buraƙan wa aka ɗora wa siddi. Da yake halifan Allah in ka riske shi wa ka samu. Da yake halifan Allah bai ce in aka bi shi an bi shi ba. Da yake halifan Allah bai ce wanda ya taba shi shi ya taba ba. Da yake halifan Allah da ya fito yaƙi bai tare masa ba. Da yake halifan Allah da ya faɗa bai ce faɗinsa ba ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. Wane ne shi kuma halifansa? Za ka nuna min halifansa, sai ka ce Sayyidina Abubakar ko? Tsaya, jira. Ko Sayyidina Umar? Ko dai Usmani ne? A'a. To Imamu Ali fa? A'a, wannan kaninsa ne, shalilansa ne, ɗan ɗakinsa ne, ma'ajin sirrinsa ne. To ina halifansa? Ai bayan shi ban ji wani ya ƙara tsaga taka dutse ya lotse ba. Ko wani ya kuma? To ina halifa? Rana ta faɗi har yau ban ga wani ya ce ta dawo ba. To ina halifa? Ina halifa? Ban ji wani yana kallon gabansa aka ce yana kallon baya ba. To ina halifa? Aya ɗaya ba ta ƙara saukowa ga wani ba. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam. Kai, sirri ya cika wannan ayar. Ina ma ina da lokaci. Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Ku tsaya ku ji siyakin ayar. Qur'ani da masu hankali yake magana. Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Yau akmaltu, akmaltu, ta'ul mukhadab fa. Al-yawma bai ce akmala Allahu lakum dinakum ba. A'a, al-yawma akmaltu lakum. Yau ni Annabi Muhammadu, magana ake ta ananiya.
Na'am.
Banda annabi wa isa?
Wallahi babu.
Kai, babu tsoron faɗa kuke, banda annabi wa isa? Annabi Musa.
Bai ce ana ba? Bai faɗa ba? Allah bai nuna mai ba shi ba ne? Duk wanda ya ce ni ne a gaban Allah, sai Allah ya ce ƙarya kake, ba kai ba ne. Ya Musa, waye kai ka ilimi? Ya ce to na duba, na duba Allah, ni ban gani ba, ni kadai ka ba ilimin da baka ba kowa ba. Ya ce a ƙarya kake Musa. In ji Allah ba in ji ni ba. Ina isa in ce Musa ya ƙarya? Subhanallah. Tar wuce nan ko? Annabi Musa ya wuce haka ga bakin kowane ɗan adam. In ka cire sayyidina Rasulullahi, suwaye masu igiyar in ba su ba? Na'am. In ka raina nubuwar wani annabi, kuma nubuwar manzon Allah ka raina, saboda duk mukamin annabi ne. Ina fatan kun gane kalmar. Allah ya sa da an fahimce ni. Ka san muna wani lokaci wani sai ya datsa iyana ya ce Musa ƙarya yake ko? To ko ma mai kai akan manzon Allah ne, ƙarya ne. In aka ce Annabi Muhammadu, ba a maganar wani mai girma. Shi yasa Allah baya kiran kowa da mukaminsa a gaban manzon Allah, sai dai sunansa. Ya Musa, je ka ƙaro karatu. Shi ne tafi kisar da take cikin Suratul Kahfi ko? Ya ce da Allah, ina so ka raka ni, ina so in tafi da kai in ƙara ilimi. Me ya ce masa? Lan tastadi'a, eh, lan tastadi'a, eh, ku gaya min yadda ayat take daidai. Qala alam aqul laka innaka lan tastadi'a ma iya sabra. Yace ban gaya maka cewa ba za ka iya tafiya da ni ba? Yace la tu'akhidhni bima nasi, kar ka kama ni da abin da na manta. Mu je. Fanṭalaqa hatta idza rakiba fi safinati kharaqaha qala akhraqtaha litughriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an imra. Qala alam aqul laka innaka lan tastati'a sabra. Qala in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balagta min ladunni udhra. Fanṭalaqa hatta idza laqiya gulaman faqatalahu. Qala aqtalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin laqad ji'ta shay'an imra. Yace to qala hadha firaqu baini wa bainik. Magana ta zo ƙarshe, daga yau an zo gurin da ba zan je ko ina da kai ba. Sa'unabbi'uka bi ta'wil ma lan tastati alayhi sabra. Zan baka labari abin da ka gaza haƙuri a kansa. Amma safinatu fa kanat li masakin ta'maluna fil bahri fa aradtu an a'ibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Wannan jirgin da ka gana balla, wani jirgi, wani sarki ne duk ya ga lafiyayyen jirgi sai ya ƙwace. Shi kuma na wasu muskinai ne, shi kuma ba a so ya ƙwace. Allah ya kimsa min cewa in balla wannan jirgin, in ya ga da tawaya ba zai taba musu kayansu ba. Ba barna ne ba, alkhairi ne. Wa ammal gulamu fakana abuwahu ko mu'minaini fakashina ayyuriqu ma dughyanin wa kufra. Ƴaƴan da na kashe kuma babansu, kakansu mutumin kirki ne, Allah ana tsoron kar su kafirta. To tun da babansu ya yi aikin alkhairi, a nan ku riƙe min gaba ce, ku riƙe min, ku riƙe. Kakansu fa an ce ba babansu ba ne, ba baban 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 babansu ba ne, kakansu ne na wajen 50 ya yi abin alkhairi, amma Allah ya baya son bayansa ya lalace. Allah ya yi wannan. To ya kake kaddara, ya kake kallo mahaifan Annabi Muhammad? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku ji fa. Wa ammal jidaru, wa ammal jidaru. Ina ƴan Qur'ani ne? Ni fa daga idza zalla zalle.
Ƙara lafiya.
Wa ammal jidaru فكانت لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة وما فعلته عن أمري ذلك ما لم تستطع عليه صبرا. Ba a karan kaina duk abin da na yi na yi ba.
Wannan shine labarin abin da ka gaza yin haƙuri a kansa. Sai me ya faru? Ya samu ilimi daga wani wani ko bai samu ba? Allah ya tabbatar mai da akwai wani a gabansa ko bai tabbatar masa ba? Eh, Allah ya nuna mai ko bai nuna masa ba? Manzon Allah fa. Amin. Manzon Allah fa ya ce ana laha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, ya ce ana laha, ni ne da ita. Lokacin da kowa ya rasa, lokacin da Allah yake so ya faifaye matsayi da girman kowa, ya jera jerin gwano, ya ce a je gurin kowa, ga sayyidina Rasulullah, amma Allah bai kimsa a je gurinsa farko ba. A je gurin wani, a je gurin wani, a je gurin wani, a je gurin wani, a tabbatar da ba za su iya ba, sai a je gurin wanda za ya iya, shine Muhammadu Rasulullah. Wallahi, wallahi, mukami ya ƙare daga kan sayyidina Rasulullah, matsayi ya ƙare. Da a ce gurin annabi aka fara zuwa ya ceto, sai al'ummar Annabi Ibrahim su ce, a mu ma ai kalilullahi ne annabinmu, da gurinsa aka je da yayi. To an je, yayi ko bai ba? Eh, yayi ko bai ba? Bai yi ba. Al'ummar Annabi Musa za su ce mu fa kalamun lahi ne da mu, wallahi da an je gurinsa da Allah ya bashi ceto. Sai a ce an je, yayi? Bai yi ba. Asali ma shi cewa yayi kowa sai da ya faɗi laifinsa. Ana so a tabbatar maka da ma'asumi guda ɗaya ne, ma'asumi guda ɗaya ne, shine Muhammadu Rasulullah. Kaga dai ai annabawa ma'asumai ne ko ba ma'asumai bane? Ma'asumai ne, amma mu ne za mu ce ma'asumai ne. Mu za mu ce ma'asumai ne, amma su sun san a cikinsu akwai ma'asumi. Wane ne ma'asumi? Muhammadu Rasulullah. Kai, da Allah ku ce assalamu alaikum ya Rasulullah. Sabida Allah ya jingina wa ismarsa stamfi, sai ya ce liya gafira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akkara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka. Mai kafin da kafin, alam nashrah laka sadraka wa wada'ana anka kuma wizraka allazi anqadha kuma zaharaka wa rafa'ana laka kuma zikiraka. Mai inna a'dainaka, mai wallahu ya asmuka, mai la'amruka, mai inna kafainaka, mai alam kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duk inda ka ji kafin mu kaɗa Allah da annabi ne. Ka ji fa, kowane annabi sai da ya faɗi laifinsa. Annabi Adamu da aka je ya ce kai ba ku da hankali, ya Adam, kai ne abul bashari, baban kowa ne kai, kai Allah ya fara halitta, mun zo ka nema mana ceto gurin Allah. Ya ce ba ku da hankali, ni ne zan je wajen Allah yau?
Kara lafiya.
Cewa fa ya kai in ci ganyen bishiya, na je na ci. A yau kuke tunanin in tunkare shi? Da Allah ya faɗi laifinsa ko bai faɗa ba? Ba a yafe mai ba? Lokacin da ya laifin ba a yafe mai ba? Me yasa ba shi da aminci akan yafe wanda aka yi masa? Eh, me yasa ba idan kai ne aka yafe ma, ka yi laifi a gidanku aka yafe, da Allah za ka shiga gidanku ba ka shiga ba? Za ka shiga. To shi kuma gashi an yafe, amma tsoron tunkarar Allah yake akan wannan laifin. Annabi Ibrahim, ya Ibrahimu, kai ne kalilullahi, Allah na ƙaunarka, kai aka jefa a cikin ruwa, Allah wuta, Allah ya ce ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ya ke wuta ki sanyi da aminci ga Ibrahimu, mun ji Allah na son ka, kai ne abul anbiya'i, baban annaba. Ce da abun da kuka faɗa haka ne. Ce ka je ka nema mana ceto. Ya ce a'a, ƙarya uku ne wa Allah. Ƙarya uku ne, ba zan iya tunkara Allah ba. Malamai suka ce duk ba ƙarya ba ce, amma sabida a ƙara nuna ma isar annabi aka tabbatar mai da haka annabi ya faɗa.
Ya ce ya yi salasatu kizba, haka yake a hadisi. Ya ce ƙarya uku, wani zai ce an ce ya yi ƙarya, haka kalmar take a nassin ba ko? Amma ba ƙari, malamai suka yi tawili suka ce ba ƙarya ba ne, tunda abin da ya yi lokacin da ya je faffasa gunki ko, suka ce man fa'ala hadha bi alihatina ya Ibrahim, ya kai Ibrahim, wa ya karya mana gumaka? Ayala bal fa'alahum kabiruhum, yace babban su ne. Malamai suka ce a lokacin kaf zamanin waye babba? Eh, shi ne babba. Kaga ai gaskiya ya faɗa, amma saboda bai ce gunki ni ne nayi ba, shi a wajensa yayi ƙarya. Ina ba ta kun gane. Sannan ya to da matarsa a cikin akwati. Lamarud yana ƙwace mata, yana ƙwace mata. In ya ga mace kyakkyawa, matarsa kuma kyakkyawa ce, ga kishi, Annabi Ibrahim sai ya sa ta akwati. An zo za a buɗe akwatin, ya ce a la talmisu, kar ku taɓa shi, kayana ne a ciki. Me yasa bai ce matarsa ce ba, sai ya ce kayana? To shi a wajensa wannan yayi wa Allah ƙaryar da ba zai iya tunkarar Ubangiji. Wata ruwaya suka ce yace yar uwa ta ce. Malamai suka ce ai yar uwa a musulunci yake nufi, al muslimu akul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Kaga bai ƙarya ba. Amma duk da haka yake tsoron tunkarar Allah. Ina ba ta kuna jina. Ya Annabi Musa, ka nema mana ceto, kai kalamun lahi ne, Allah zance yake da kai, har hira kuke. Ce to ku zo in ba ku labari da Allah yake zance da ni. An ce muku sauti nake ji, ko an ce muku ji nake yana Musa ina ya Allahu? Kawai ji nake Allah yana magana kawai, shikenan Allah yayi magana. Inna lillahi wa inna, kai wani aiki sai Allah. Kawai magana yake, ni kuma kawai ji nake. Wani in aka ce Allah yayi magana da Annabi Musa, sai ku dinga ɗaukar ta kamar haka ko yadda muke magana kuna ji. A'a, shi kansa Musan bai san ta ina yake jin maganar Allah ba. Ba sauti ba ce maganar Allah, ba sufa ba ce, baka isa ka ce ga yanda take ba. Kawai dai yana magana, amma magana irin ta Allah, Allah shi ya sanya yake magana. Kamar kun gane, ba kunne ne kuma yake jin ya maganar Allah ba. Balantana ka ce ai ya faɗa sautin Allah wani amo ne da shi. A'a, kawai Allah ya yi zance da Musa, Musa ya ji kawai. Kamar kuma yauce ni kuma wannan maganar fa dan isa da mulki ba za a yi da shi a can ba, sai ya zo dutsen Ɗori Sina, dan isa da ƙasaita, dan a ƙara nuna ma gwani na gwanaye guda ɗaya ne shi fa. Sai ya tashi daga inda yake ya je dutsen Ɗori Sina, sannan zai wannan maganar da Allah. Kuma idan ya yi tambaya wa Allah, sai an yi kimanin kamar wata 6 fa Allah bai ba shi amsa ba. Ba fa wai hirar ba fa kawai yana faɗa ne a bada amsa ba, sai ya kai motion, sai ya koma, sai ya karɓi amsa. Shi yasa idan suka mai tambaya akan saniya ko an tazbahu baqara ko qala atastabdiluna allazi huwa adna bil ladhi huwa khair ihbitu misra fa inna lakum ma sa'altum, har ƙarshe dai. Ai na fi ta faɗar manzon Allah ne. Kun gane ai, sai ya dawo. Amin. Ina fatan kun gane. Amma duk da haka Annabi Musa ya ce to ni fa na maru wani kuma ya mutu, na mari Kibdi kuma ya mutu, don haka ni ba zan iya tunkarar Allah ba. Amma shawara ga Annabi Isa can, shi ruhun lahi ne wa kalimatu, kalmar Allah ne da ruhinsa, ku je ku tambaye shi. A nan akwai wata magana. Ina masu cewa ba a neman taimakon Alhaji Annabi Muhammadu?
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Inannu ne.
Ina masu cewa ba a neman taimakon manzo Allah? A'a, sun ce a duniya ana iya neman taimakon mutum, amma a lahira, abin da ya shafi lahira, ba a neman taimako. Haka ne? To a jira, a jira. Da Allah da suka je wajen Annabi Musa, zuwa wajen Annabi Ibrahim, zuwa wajen Annabi Adamu, du menene? Neman menene? An ji su ba san tauhidi ba, su ma annabawan ba sani ba. Da aka je wajen Annabi Adamu, me yasa bai ce Allah kawai ake neman taimako ba, ku tafi wajen Allah?
Sai ya tura su wajen Ibrahim. Me yasa Ibrahim ya tura su wajen Musa? Me yasa Musa ya tura su wajen Isa? Me yasa Isa ya tura su wajen akaramakallahu alhajin Allah Rasulullahi? Da suka je sun durƙusa, ya ce ku tashi. Yaya ceto ne? Ya ce da ina kuka tafi? Ba ku san yau rana ta bace. Ana laha, ana laha, ana laha, ana laha.
Ala Rasulillah.
Wa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati, yaqulu rasulullahi akrim bihi aina. Rana ta ce, ina kuka tafi? Ni ne kadai zan iya tunkarar Allah a wannan rana. Ya je ya faɗi gaban zati, zai kirari, Allah ya ce a'a, yau ba ranar kirari ba ce. Kayi kirarin, kayi kirarin, dago tambayi kai, kar ma ka tambaya sal. Kafin ya tambayar aka ce tu'u da amma ba.
Wallahi.
Tambayi, kafin yayi tambayar aka ce tu'u da amma baka. Washfa ba ce to ba ne, to shaffa, je ka ceci duk wanda ka ga dama. Can wani hadisi yake gaya wa Allah, ya ce Allah kai yake gaya wa manzan Allah, ya ce ina da wani abu, ina neman wani abu wajen kai ya Rasulullah. Annabi ya ce ya Ubangiji na, ni ina bawa kana zul jalali wal ikrami as-samadu, wata buƙata ce da kai gare ni? Ya ce idan aka tashi ranar tashi, fala taj'aluni fi manzilil bukala'i, kar ka ɗauke ni a matsayin maruwaci, kar kai tunanin za ka roki wani abu a wannan ranar ban baka shi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine maliki yawmiddin. Annabi yayi isa, yayi isa, sai Allah ya sa a tattara wasu bayi, a yi musu sarƙa, a tafi da su wuta. Sai an je za a sa su a wuta, kawai sai mai gida ya jiyo ihunsu, sai ya sha gabansu, sai ya ce a ɗini iyahum, ku ba da su. Mala'ikun nan sai su ce Allah ne ya umarce mu da mu kai su wuta. Kafin annabi ya yi magana sai su ji magana daga zati. Allah yana ku ba shi su yayyan da ya so da su, in ba haka ba ku koma matsayinsu. Abu umarnin sarki sai a zauna lafiya. Shi yasa in gaya muku, in gaya muku, wallahi an gama raina ma hankali a ce ga wani mai girma bayan annabi. Da Allah ba a raina ka ba? Ni yanzu dan Allah, dan Allah, na yi kama da wanda wani zai zo ya kamun tallan wani annabi Muhammad? To da Allah akwai guri? To ai ka gama raina ni ka zo min da isar wani, ka ce ga wani ya isa ba manzon Allah ba. In akwai shi kuma su zo in tambaye ka, zo in tambaye ka. An ce jubilatul qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdun liman asa ilaiha. Haka ne? Haka ne? An gina zuciya cikin san mai kyautata mata. Duk duniya waye kyautata maka irin manzon Allah? Tambaya kawai so nake ka tuna min abu ɗaya ta wanda wani annabi ne ya baka shi.
Babu.
A ɗan yi nazari, kakkai saurin yanke hukunci.
Babu, babu kawai.
Ɗaya fa. Abin da kake amfanuwa yau da shi da wanda za ka amfana gobe kiyama, gaya min ɗaya wanda wani ne ya kawo. Wai babu? Ba musulunci muke ji da shi ba? Da wa ashhadu anna wa ake shiga? Okay. Ba alqur'ani muke ji da shi ba? Wa ya biya mana? Ba hadisi muke takama da shi ba? Hirar waye da sahabbansa? Garin wa ake zuwa aikin haji? Wa ya tsara yadda za a ba da zakka? Wa ya ce ga yadda za ku yi azumi? Wa ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli? Wa ya koya shiga ban daki? Wa ya koya fitowa? Wa ya koya cin abinci? Wa ya ce ga yadda za a yi an gama? Kwanciya bacci, in mun tashi, saka kaya, in za mu cire, zama da iyali, shiga kasuwa, fitowa, shiga gida, fitowa.
Ala rasulillah.
Duk shi ne? Da annabi ne? To ga yan uban da ya sa kake ƙaunar waninsa.
Babu.
To ga yan me ya baka? Ka yadda da annabi ne ya baka wannan. Da annabi ya riko alhamdulillahi rabbil alamin, wani ya riko arrahmanir rahim, wani ya faɗa? In yayi shiru, wani ya ƙara magana.
Kai koyi da sunnan.
Wa kake ji da shi? Duk wanda za ka riƙe hayaniya ne, kai ƙarya ne. Wanda kake ƙoƙarin riƙewar shi ma ya ce ga wanda ya riƙe. Duk wanda za ka riƙe da koshi mu gaya ma me ya faɗa akan annabi. Wa kake ji da shi? Ko a wace ɗariƙa kake, ko a wace mazhaba kake, shehin ka zo mu gaya ma me ya gaya wa manzon Allah, sai ka gane kai ne mara mutuncin ko shehinka. Ko ba ka ba ne? Ko ba ka ba ne? Ba ka ba ne? Maulan mu Shehul Islam bai gaya mana cewa fa waqti wa sa'ati saraftu li zikrihi ba, salatan wa madahan minhu qad sirtu jailama? Bai ce lokacinsa da rayuwarsa duk ya bawa manzon Allah ba? Kai kuma uban wa ka barwa lokacinka? Shi ya ce ya bawa annabi, ya zaɓi layin daidai ko bai zaɓa ba? Kai kuma wanne ka zaɓa? Ya tambaye ka, ya ce wa hal ya ta'atta hubbu gaira Muhammadin? Shi tambaya yake, wai daman ana son wanda ba annabi ba? Fa hubbu suwal mahil amayat wal fusqu, san wanda ba annabi ba makanta ne da fasikanci. In ji shi, ya za a yi ni in zama makaho, in zama fasiki? Ko ba ka yi faɗa ba ne? Ko dai ba shi ya faɗa ba? In ƙara ma wani? In ƙara ma wani? Ya ce sabilu salami, in hanyar tsira kake nema, fiktifa isra'ahu, yana bin gwadaban annabi Muhammadu. Huwal babu lil maula, shine ƙofar Allah, walaysa siwahu, ba wani sa ba ne. Kai kuma waye kama? Idza sara khairun nasi, in annabi ya tafi, sirtu wara'ahu, sai mu biyo bayansa. Wa in halla yawman, in annabi ya tsaya, fal masiru ba'idu, mu ma gurin ya mana nisa, ba za mu je ba. Kai kuma ina hanyar ka? Ya ce walastu ala tabdila, ni fa nan da ko gani Barham ban san me ya canji ba, lastu mubaddilan, ba zan canza ba. Fa mazhabu gairul hashimi, duk tafiyar da ba ta annabi ba, lastu azhabu, ni ba zan bi ta ba. Kai kuma gidan uban wa kake tafiya? An ce saki kowa ka kama annabi, sai hauka kake. To waye kowa? An ce ka sauƙi kowa ka kama, daman ka riƙe? Daman ka riƙe? Dama ka riƙe? Ai wannan kalmar ba sabuwar kalma ba ce alaci. Bari mu gaya ma ita a harshen Shehu Ibrahim. Shehu ya ce ayan nasu kallul hazala waƙafu Muhammadan wa illa tarawuni dahar jaddu. Ya ce ya ku mutane, kallul hazala, ku ƙyale duk wani shariri ta komai, ku ƙyale shi, waƙafu Muhammadan, ku zo ku bi annabi Muhammadu, wa illa, in ba ku yi haka ba, tarawuni dahar jaddu bara'i, za ku same ni tsawon zamani ba ni ba ku. Ka ji abin da ya faɗa. Eh, ya ce wa maliya gairul Mustafa wa sahabihi, ya ce ni ba ba abin da na mallaka sai annabi Muhammadu. Wa bai wa infaqi, ciniki na, kasuwanci na, duk ina ƙara da shi ne a manzon Allah. Ka ji magana. Masoya annabi, dan Allah mu waye. Wallahi Allah bai wata halitta irin annabi ba. Allah bai mana wani jagora irin annabi ba. Allah bai haɗa girman wani da na annabi ba, balle a ce ga wani ya fi manzon Allah. Mu sa shi kawai, mu bi shi da soyayya da matuƙar girmamawa, mu yadda shi Allah ya bamu. Inna arsalnaka shahidan wa mubasharan wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Kana da gwani irin manzon Allah, yau idan kai kalli wani? Ku auna mun. Kana da gwani irin manzon Allah, yaushe idan kai kalli wani? Ko dan kyansa ba ka so shi ba? Kyakkyawa mai kyau da murmushi.
Mai wani kewayen fuska alaji, ga wani haɗaɗɗen gado gadon saje akan original ɗin haɗaɗɗen kumatunsa, ga wani kewayayyen baki ya yi cycle, ga wasu siraren labba na ƙasan ya ɗan yi ja, na saman ashkala ashkala, ga jirarrun haƙoran na ƙasa, ga 'yan mararraban haƙoran na sama, ga wata 'yan wushirya ta ɗan buɗa, ga ɗan wani jan nama, ga wani ruwa na ɗigowa ta tsakiyar wushiryar Baba Rasulullahi, ga cikakkiyar gemanya, ga haɓa doguwa, ga gemun akan doguwar haɓa mai albarka, ga gemun ya yi gado-gado akan ƙirjinsa. In Annabi yana tsefe gemun ka ga yana wani bonsin na haske. Ga wata farfara guda bakwai an ratsa farfarar, ba kana kallon gashin zaka ganta ba, ta ɓuya cikin baƙin gashin, kuma ba fara bace, ashkala ce. Hango min silba kala a jikin baƙin abu, ya kalar take ƙayatarwa. Ga wani haɗaɗɗen gashi Allah ya ji a ɗan masa, wata ran yayi lummatu, wata ran yayi jummatu, wata ran ya bar aufar, ya raba gashin gida uku, ya zubo da ɗaya nan, ya zubo da ɗaya nan, ya tufke ɗayan, kaga iska tana kaɗa cikon gashin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ga wani zan kaɗe ɗan hanci, zan kaɗe ne a ina ba a san mu bane hancin Annabi. Mata in suka yi kwalliya sai kaga an zizara musu wata hoda akan karan hanci. To shi Annabi haske ne yake tasowa da kan tsinin hancinsa, sai ya tike akan wannan ƴar tattarar ta kan goshinsa. Saboda tsawon karan hancin Annabi, na nan bai iya ganin nan ɗin kumatun Annabi. Ƙofar hancin ta ɗan buɗa kaɗan, ga wani ɗan rarrafan gashi ta ciki, ga wani irin ɗan kwaran karan hancin bai lankwashe ba, a miƙe a ƙina ne tabbas. Wani tashin haske ya tashi, shi ya zo ya raba tsakiyar gashin girarsa a hadabal ashfari. Girar Annabi daga nan kamar ta haɗe, amma ba ta haɗe ba, wata siririyar fata ta ɗan raba. Daga nan kuma da ta taho sai ta yi lankwaso, sai ta kewaya haka sau uku. Ga eyelashes, gashin idan manzon Allah. In Annabi ya rufe idan sai kaga gashin ya kwanta akan jan kumatin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ya yi murmushi sai kaga wani haske yana fita. Idan ya raba gashin nashi, idza farraqa al-ash'ara yabdu wa yalma'u. In Annabi ya tsaga gashin kaga yana fitar wani haske da walƙiya. In yana tafiya ka annahu yanhadu min sababin, duka yake tafiya, baya tura kafa ɗaya bar ɗaya, gaba ɗaya yake tafiya, ciccira yake, ciccira yake, kuma ciccirar ba tsalle yake ba, kuma ba dirawa yake ba, kai ka ce daga kan tudu yake gangarowa, kuma baya ta da ƙura, ya fi kowa nutsuwar tafiya. Annabi in zai nuni baya haka dan yatsansa, sai dai yayi haka. In yana hira kuma sai kaga yana dukan tafin cikinsa, yana haka tafin hannunsa. Muhammadin Rasulullahi mutawasil al-ahzani, mai yawan komawa tafakkuri cikin Ubangiji. In kaga damuwarsa to a cikin Allah ne. In yayi fushi sai kaga ya ƙara kyau, wata jijiya ce take tashi akan goshinsa. Idan yayi murmushi, wayyo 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 Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi. Ga wani harshe mai iya zance da Ubangiji, ga wani kunne mai iya jin yaren Allah, ga damamman ƙirji, damamman ciki, cikin yayi daidai da ƙirjin, ɗaya bai turo ya bar ɗaya ba, sawa albaɗan wa sadari. Ga wani haɗaɗɗen kai inda da ke ka za ka iya kai. Kai, in ana surutu ba a tsaya a kusa da ni ai. Wallahi babu mutumin in na ɗauke ka yanzu ba za a iya kai ka asibiti ba, wallahi al'azim. Ai mu tsaya haka kawai, shi kenan, ya isa.